Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya, matacciyar zuciya mai ita koshi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Saƙa a mugun zare ko ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya. Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya. A ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya. Wannan illar ta ne a dashi wanda baran biya. Matacciyar zuciya. Hakan na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita koshi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya.
Wani shayi. Sai na ce bari tsaya na rage.
Zan ɗauko kofi ne.
Ba ni a wannan.
A nan ɗin?
Shi ne ce. Ba wani. Ko me mutum ya sa gaba shi zai ci ba wani.
Alhaji, wai me kake so ka ce ne?
Duk abin da mutum ya yi, ko me yake yi a kunnen muna sanin shi.
Gulma aka fara kawo maka kuma?
Ko ma me ina da hujja kuma ina da dalili zan faɗa. Ina dalili na mafari. Ai da na aure ki nan gidan da shiga gidana kuma kika zauna zaman aure. Cutar ma ko hai oho ho. Na ta baki mai. Ai ta kuɗa kuɗin ki mana. Shiga can gidan fita nan Bilal rariya ba na gida. Ba abin da ban sani ba.
Amma dai ka san dai bana fita cikin gidan nan sai na gaya maka.
Eh, ina nan ba? Ba shakka ina nan sai kin tambayi izini. Za ki fita idan ina nan.
Amma dai aure da zargi ka san dai babu kyau ko?
Ke kika gani kika ce kina so na, kika kawo sadauki kika aure ni ko ni ne na kanki na ce ina so. Kika kawo sadauki na aure ki. Sai ki ta yi. Wani zargi in ka ji zargi abin da bai abin nan wani ba wani zargi. Amma Allah zai kama. Allah zai kama mutum.
Wannan wani irin shashancin banza shashancin wofi ne. Hashimu! Hashimu! Kai! Hashimu! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ku zo ku taya ni gani uwar miji ta ƙone. Sai ka ce ba dan musulmi ba, fi sabilillahi rayuwar nan nawa take. Kana kwance kana bacci ƙarfe 10:30 rana ta fito tsakiyar gari amma baka tashi kai sallah asuba ba.
Wallahi shaidan ne ya danne ne da kika san na mutu haka nake ji. Kin san an yi bol jiya, Madrid sun yi bol, kin ga inda aka yi ragargaza kuwa? Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shedan ne dan ne fa.
Yanzu baba, Ke dai kawai ke man addu'a, amma wallahi tallahi da kin ga gajiyar da na yi jiya, ke da kanki na san wallahi ba za ki tashe ni ba.
Kana so in gaya maka magana ta gaskiya?
Eh, ina.
Duk ranar da ka kuma tashi ka kawo min ƙarfe 10 har da kwata baka yi sallah baran ka sai ya ɓaci. Duk ɗan musulman arziki ana asalatu zai tashi ya nemi buta ya alwala. Wannan shine na farko, ba madar ba, ba Manchester ba, kowane ne, billahi lazi ka kiyaye kanka. Ita kila ai su makunta ranar da Ubangiji ya kama ka a ran nan za ka yi masa bayanin wai madar ko Manchester. Wallahi in wala kiri ya kama ka da sandan sai ringa jibga maka zaka bashi bayani. Shashashan banza, shashashan wofi.
Ki yi haƙuri, ai ke ce shaida, kin riga kin san ba a san raina ba ne, ni mutum ne mai son addini. Ki yi haƙuri, na bu. Allah ya baki haƙuri.
Wallahi ranar da ka gamu da wala kiri ya ɗau sandan sai ya ringa jibga maka a ranar za ka yi masa bayanin madaru. Madarin gidan wa? Dan Manchester uba, wallahi in baka yi sallah ba madara ka kiyani zan hana ka fita. Wannan ai shashanci ne, haka ce ba dan musulmi ba.
Ni dai na ce Allah ya baki haƙuri. Allah ya baki haƙuri.
Ka duba ka ga uban gemun ka da ka tara, kowa ya ganka zai ce ustan ne, amma kana can kana gun yan bal, wallahi ka kiyanin kiyaye ka. Duk ranar da ka kuma zama ka kai ƙarfe 7 ma baka tashi kai sallah ba, wallahi ranka sai ya ɓaci.
Matacciyar zuciya mai ita ko shi
Shashashan.
Ina wuni?
zai sha
Lafiya.
Ina gaji.
wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar
Na yi sallah.
Hashimu, Hashimu, yanzu dan Allah dan Annabi kullum a rayuwa sai dai in zauna a ringa yi maka faɗa. Ba ka da wani aiki, ba ka da wata sana'a sai dai yawon dare kamar sabon ɓarawo. Ba ka da aiki sai dai ka kwanta da rana kai ta bacci, amma da daddare an ka fice ba za ka dawo gidan nan ba sai na bacci na manta ma da kana waje, sannan za ka dawo ka san ɗauka zo ka kwanta. Wannan rayuwar za ta kai maka?
Yawanci fa da daddare musun bol fa kawai muke tsayawa, sai kuma wajen irin 'yan mata haka, kuma farin jinin ki ne yau shi sa, amma ni hana rantsuwa ma ni da Allah ya taimake ni ko irin ɗan shaye-shayen nan ma bana yi, Allah ya taimake ni.
Ai su abokanan naka wallahi su suna da sana'a kuma suna da zuciya, domin da ranar neman kuɗi suke fita. Amma kai gaba ɗaya zuciyarka ta mutu, kare ya ɗauke. Na kai ka wajen ƙanina ka je ka yi aikin kanikanci, ka ce kai ba za ka yi ba. Saboda aiki ne na mai ƙarfi, sai an daka dantse an daki ƙarfe, ka ce ba za ka iya ba. Na ɗauke ka na kai ka wajen Ibrahim kafinta, ka je ka rinka aikin kujeru da gado, ka ce nan ma ba za ka yi ba. To me kake so in maka a rayuwa tsakani da Allah da Annabi?
Wannan fa duk aikin ƙarfi ne, kuma yanzu baki ga yanzu yanda aka ci gaba ba, irin katin ATM ɗin nan kawai zaki taro da yawa, ana fita ƙasar waje zaki ga kuɗi maƙudai, amma yanzu kawai ina ɗaga ƙarfi, haba matan ma fa raina ne za su yi wallahi.
To amma matan ma sun so ka, ai sai kana da zuciya, sai kana da kuɗin da zaka aura. Za a ɗau mace a baka haka kyauta ne? Kuma su ma masu sa kuɗin su ebo su tafi ƙasar waje sun yi sana'a ko kuma sun yi aikin gwamnati sun samu. Amma kai baka ga tsuntsu, baka da tarko, je mage kake mai ban haushi, wallahi ka fita ido na ya ta Hashimu. Bai kamata kullun kaka tabarkalla masha Allah wayan zauna ine maka faɗa ba. Ya kamata fa ka tallafi rayuwata. Yau in mu ne gobe ba mu ba ne, zan iya mutuwa in barka. In na mutu na barka ya zaka yi da rayuwarka?
Na gode. Dan Allah kina da abinci?
Ban dafa ba.
To 200 fa.
Ba zan bayar ba.
Na ga mai shayi a can.
Ka kawo min ne?
Wai mahaifiyar kama kenan.
Zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya.
In saya maki mota. Haɗi! Lasisi da certificate da digiri. To mai yawo a ƙar. Balle kuma na saya maki mota. Balle in saya maki mota, ai kuma shikenan. In zan zo gida sai in so, in dai wurin ki nake. In dai wajen ki nake to ni zan zo sai in so indomi. Shigo da shi.
Amma Alhaji ka yadda dai da wannan zigan da dai mutanen nan suke gaya maka da ke motar da bata wuce miliyan 1 ba Allah ya hore maka amma.
Biliyan 1.
Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya.
Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗe tafiya ba a ji ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Saƙa a mugun zare ku ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya. Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya. A ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya. Wannan illar ta ne a dashi wanda baran biya. Matacciyar zuciya. Hakan na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba.
Ina jin
Na san kana so na sosai.
sosai kuwa.
Wallahi dama wata magana ce nake son gaya maka, nake tunanin kamar kar in takura maka.
A wace magana ce da za ta gagare ni ni da ke? Ni fa ni da ke fa mun zama ɗaya. Wace kin san wace ce ke a zuciyata? Wallahi irin yadda nake ƙaunar ki, jina nake kawai in na zo kusa da ke to an yi close.
Wallahi dama wata yar 5,000 nake so ka bani, zan je in ɗan siyo wasu sababbin turarurruka.
A in dai wannan ne ai ba wani abu. Dan 5,000 shine kike ta wani kwane-kwane, ni na ɗauka ma abin zai fara. Ai tun da ma 5,000 ɗin kika nema to ba damuwa. Kuma na riga na san ni da ke kullum soyayya ta sake bunƙasa take a cikin zuciyar.
A sosai ma. To na gode.
Kin san me?
A'a.
Kina burge ni. Domin ko yadda kike da yakana. Ke komai naki akwai kunya, ki duba fa 5,000 kika faɗa. Amma ke yadda kike ta koma baya, kike ta koma baya, gaba ɗaya sai na ji duk gaba ɗaya komai nawa ya koma gefe.
Wallahi. Na gode.
Insha Allah ki tsimaye ni.
Saƙa a mugun zare ku ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya. Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya. A ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya. Wannan illar ta ne a dashi wanda baran biya. Matacciyar zuciya. Hakan na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya.
Baba, ni ko in tambaye ki mana.
To Allah sa na sani.
Ina cikin banɗaki kawai na tuna na ce ni kan barin zo in tambaye ki. Wai ba kin taɓa ce min wai kina da ɗan uwa Alhaji Ibrahim Tsakuwa ba?
Ni ka banni in mutu maza su kai ni. Ni ba abin da ya haɗa ni da shi. Gari ɗaya ne ya haɗa mu da wannan bawan Allah a rayuwa, yana ga sau uku na taɓa haɗuwa da shi. Ɗaya ya je mana gaisuwa, ɗaya ya je mana ɗaurin aure, to na uku ko mun ɗau gara ne mun tafi, ya ɗago mana hannu ya wuce, amma ni bai san ni ba, ban san shi ba. Ba abin da ya haɗa ni da shi.
Amma kuma yake amfani da sunan Tsakuwa, ke ma kuma kike amfani da shi?
To ai wannan ba wani abun ba ne, gari ɗaya ne, dan ya amfani da sunan garin ai ba wani abu, ba abin ba ta alaka tsakanin shi.
A'a, in dai har kun taɓa wannan haɗuwar da shi to ai an riga an gama. Ni na san me zan faɗa mai yadda zai fahimci me na zo da shi. Yanzu fa iya kantin kwari yana da aƙalla shaguna sun fi ƙarfin guda 50. Sannan ke kin ga motar da ɗansa yake hawa, wata ni kwangini geto, wallahi sun da kaina ya buga, kaina ya buga. Kai!
Hashimu.
Lafiya ta ƙalau wallahi.
Hashimu, anya ba shaye-shaye na zamani kake ba?
Wallahi tallahi ba wani kawai dan autansa ke kin ga inda yake hawa mota. Yaran nan gaba ɗaya kawai sai da kaji an ce wai Kabir ɗan Tsakuwa. Ka yanzu ni dai ko alfarmar da zaki min, ki banni kawai in je, ni na san me zan faɗa mai, kawai ki zuba min ido. Kuma insha Allah zai fahimce ni wallahi.
Wannan yaro ba san da za ka yi hankali Ɗan nasa da yake shiga babban motar ba sana'a ya zuciya ya ba, kai zuciyarka ta mutu sai ka bi mai kuɗi ka tafi yawon maula. Na ce kai sana'ar kafinta ka ce ba za ka yi ba, kai aikin ƙarfi ba za ka yi ba, sai dai ka ringa bin masu kuɗi. To wallahi ka je baka gama da wulakanci ba, ka je gun masu kuɗin za ka ga yadda za a yi maka. A yanzu wani rayuwar ta kau. Kana zuwa za su ce maka babu, daga ƴaƴansu sai jikokinsu wallahi. Za ka je ka gamu da kai je ka. Jira ma ya ishe ka wallahi, sai kai awa 4 kana zaune kana jiran su bai fito daga cikin gidansa ba.
Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya. Kwaɗayi mabuɗar ta ne kan hanyar adaɗi.
Hashim, na yi mamakin ganin ka bana.
Wallahi akwai matsala.
Matsala kuma?
Wallahi.
Ta mece ce?
Mahaifiyata ce za ta yi tafiya, sai ta ce tana buƙatar 15,000. Ni kuma ina da 5,000, sai na ce to bari in zo wurinka sai ka haɗa. In karɓi rancen 10,000 sai in haɗa in bata.
In ka karɓi wannan sai ka tara da wancan kenan.
Eh.
Ayya. Kai! Ina ma dai jiya ka zo. Wallahi Hashim da jiya ka zo kuɗi ana sayan da kai da su a gure. Wallahi. Ai ka sani da kai ba. Ma jiya jiya nan ina ga sai sallar magariba an tura da su aka tafi da su. To ladin mako ne. Barkono za a kawo buhu buhu.
Yanzu babu kuɗin ne?
Ai Hashim ina ga yanzu nan ma 200 ce ta yi min ragowa, ita ma na tura aro sai mai siyo min kati. Saboda in ji yaya waccan harkar. Wallahi. Wannan kai ma sai ka yi min to Hashim ka ce ga uzurin nan za ka zo ka same ni.
To amma tsaya, ka san babu kuɗin ma tun farko me yasa ka faɗa min? Sai tambaya ta kake yi wai abin nan menene kaza menene kaza. Ai lokacin da na ce ma kuɗi nake zo sai ka faɗa min, amma sai da ka ji matsala ta kunna kawai zaka sai ka ƙarshe ka ce min wai babu.
Ai ni da kai mama.
Ba wani da Allah ni da kai ba ma haka. Me yasa? Ai rufa ta kai. Ai da ka san cewa irin kai ba mai son abin ba za ka munafurce ni ba sai na gama faɗa ma damuwa ta tukunna ka ce min wai barkono. A citta.
Yanzu haushi ka ji kenan saboda na gaya ma
To ta ba zan jawo shi ba, ni ba ma kuɗin ba ne, a'a ya ɓata min rai da babu sanda ka gama jin matsala ta. Ku al'adun mutane kenan, wai sai ga mutum wai in ya zo wai ya kawo damuwarsa zai faɗa ma, wai sai ka tsaya kai shiru sai ka gama tambayar su da ka kaza sai aka yi sai aka yi sai aka yi sai ka gama faɗa kuma sai ka ce kai wallahi da ma jiya ka zo kai ka je gizo.
Hashim akan kuɗi za ka zo kana min hands free kenan. Saboda na na karanta.
Matacciyar zuciya. Saka a mugun zare ko ji aikin matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya. Da saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya. Matacciyar zuciya. A ko'ina kai yi ƙarya domin gunka a tausaya. Matacciyar zuciya. Wannan illar ta ne a dashi wanda baran biya. Matacciyar zuciya. Hakan na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya.
Muna hira shi ne abin ai matsalar ce.
Yanzu me kawo ka tsaya to ka ji mana.
To ina hanga muke tsakanin mu da shi ko? A ba tambaya na kika yi kina tambaya.
Ko menene na faɗa Alhaji, wannan abin farin ciki ne, ka tsaya ka saurara ka ji mana.
Ina gaya. Na ji kina ta liƙawa wani abokina mutumin da ira hira muke da shi, ni ban cika bin sa wani sha'ani ba don kar ki ji labari ki ce ko da ni abubuwan da yake aikatawa.
A'a to shikenan ba wani damuwa.
To, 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 to,
Ai alkhairi ne ma. Tsaya ka ji. Mota ya saya min.
kun yi magana da shi. Ya aka yi kuka haɗu kawai magana shi, na tabbata dai ko ɗiban masai ya zo nan gidan. Ba za ki tsaya ku yi magana da wani ba. Bai kwasan masai dai ya shigo gidan nan ba za ku yi magana shi ba. Shigowa ya kuma ke kika fita.
Ko a waya.
Kana da abin dariya.
Ya abin dariya. In ba dan aure ba na rana da ke. Kina ga mu cewa wai kun yi magana shi ya ce ya saya miki mota. Ina kuka yi magana shi?
Amma dai ka san dai ba za mu dai haɗu da shi a inda bai dace ba.
To, inda ya dace ne a ɗaki kenan. Ko inda bai dace ba akan titi har wurin mu jama'a. To ya aka yi? Kai, abin na kin kai inda duk yana kai kin kai. Ko ma da shi ya ce zai saya miki mota. Garin ya ganki. Kwanaki na ce kina yawo ke ce da yi ne.
Kawai dai wannan kuma dai masu ziga ne kuma kai ana maka.
To, abin masu ziga. Masu ƙira kuma ya suke? Yanzu an samu masu ƙira. Masu ziga ba sa nan, masu ƙira ko yanzu ne. Kuka haɗu da shi ya ce zai siya miki mota. Haka ne?
Na ga ba abin alkhairi.
Wani abin alkhairi ne ko Alhaji?
Ba kai ne. A kai mu. Da yake ban isa da gidana ba. Wani ne ya zo ya kama mu ya taimaka mu kenan. Ko? Kin tabbata. Kin zama. To yanzu nan sai kin gaya mana inda kuka haɗu shi.
Ni dai Alhaji ai dai ka san dai ba za mu haɗu a inda bai kamata.
Eh to shi ya shigo cikin gidan kenan saboda sirri.
Ya za a iya shigo cikin gidan nan baka sani ba?
Ke da kika shiga gidan kenan ke ma saboda sirri.
Ya za a yi ka ce na je gidan shi?
Kai! Oh ho! Oh, yau kuma ga yadda tsinci kaina. Mhm. To ki gaya mana zancen gaskiya. Ya aka yi? Na ce ya aka yi?
A gidan mutuwa ne fa muka haɗu da shi fa, da ya ga fa na zauna fa shi ne yake tambaya na me yake faruwa, shi ne fa nake gaya mishi ba. Fa wani abu ba ne.
Shi gidan mutuwa ko da dama na ɗauka abu guda ɗaya zai kai kowa ɓacin rai. Shi da ya shiga gidan mutuwan ransa ba ɓace ba ne. Ke da kika shiga ke ce kika ɓata rai har ya ga ɓacin ranki. Ko? Yanki ya ba ke mata rai. Sai tambaye ki ne wani suna kira ki? Da wani suna kira ki?
Ba sunan da ya saba kira na mu.
Oh, to dama ce yana saba kiran ki.
A'a to amma kuma ai.
Tabbi! Wallahi, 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 so uku kenan? Eh? So uku kenan?
A hankali, a rinka tawakkali, duniyar mu mu bi ta sanna a
Kwanaki na su muke tunani da tabbata kika ce ne ba za su yi daka a gidan nan ba ko? Eh?
A rinka tawakkali, duniyar mu mu bi ta sanna a sannu kare mu yi rayuwar kankan ba. Matacciyar zuciya, matacciyar zuciya.
Ni fa zan wuce fa.
Kai ka ji matsalar ka da ka zo sai ka ce za ka wuce.
To ni yanzu ba da kai ka san cilin ɗin nan dai ba iya in wannan nake yi ba. Ni ne zan bi gabas in biyan man muku da in ba arewa ba gwanda abin sai da biye biye ba.
Ai lamarin ka yayi yawa daga nan sai daga wancan majalisa sai wancan majalisa ne.
Yawa da Allah akwai wani abu.
Eh.
Yanzu daga nan inda zan je gaskiya da tazara ɓangaren irin dan agun ɗin nan ne. Dan Allah zan samu, eh wallahi zan samu 15 a wurinka.
Ok, za ka je? 15. Haba aboki. Abokina kana da damuwa wallahi. Kai ko da yaushe in aka zauna ka dinga maganar a baka kuɗi a waya ɗazu ma fa shekaran jiya fa ina kawo da kai da Khalid kuna magana. Bai kamata ba saboda rayuwa ka yi haƙuri ba wai baka ni ba zan ba ko ba wai gori ne nake ma ba. Ina gaya ma ɗazun nan fa kana kallo daga kasuwa ne. Amma kai sai daga waccan majalisa sai waccan majalisa, me amfanin irin wannan? Tare da su kowanne yana zuwa neman halali.
Yanzu sai mun mutunci za ka yi.
Ba magana cin mutunci. Yanzu fa ƙanne fa kake da su a cikin gidanku zaga-zaga 'yan mata. Kai ne babba. Yau in suna nema wajen wani za su je ya ba su? Wajen ka fa za su zo fa.
Abokina, ba fa gori nake ma. Gaskiya ce zan gaya ma. Ka nemi aikin yi. Ko wannan biye-biyen wajen yaran mutanen da kake me bi fa da akwai wanda yana nan fa ya ɗana ma tarkon ka fito fa ya bashi ya baka yarsa. Amma kana yawo haka yau daga wajen wancan abokin sai wajen wancan abokin kana ta wani taimaka min in yi kaza. Me ranar wannan, me amfanin wannan? Kai abokina ne. Ba zan so a ce ranar da ya kamata ko ɗan uwanka suna neman taimako ko wani abu da ɓangaren ka ba a ce ba a samu ba. In ba a samu ba haka ranka dole zai ɓaci. Ina zuwa, ba magana Allahu akbar, kana da iyaye, kana da ƙanne, kai ne babba, dole fa ka jajirce fa wajen fa neman halali.
Allahu Akbar. Tsaya, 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 na ji, na ji, na ji. Eh, na ji. Wai tsaya, ba dai 1,500 nake nema ba?
Ni fa ba fa akan ta nake, gaskiya nake gaya ma.
To ba na so. Bayan da za a yi in zo ka sani a gaba a matsayin ka na wanda nake ganin cewa amini na, mun gama wasa da dariya tun farko, amma na zo zan tafi. Me 1,500?
Ai matsalar ka baka son gaskiya.
Eh, me na 1,500 a cikin ka ɗauka ka bani?
Baka son gaskiya ne. Gaskiya ce baka so.
Sana'an nawa kuke yi a singa? Eh,
Wannan daban, hadda ko na ya asinga, amma yau gashi Allah ya kai ni matsayin da shago nake da shi.
wannan abun yana cimin rai.
Kuma tun a baya, tun shekarun baya, da kai na so mu fara zuwa kasuwan nan. Na gaba ɗaya kai inda ka dosa ba nan ba ne, ka fi so kai wanka ka biya yaran iska.
Ya masa ni ma na so ka kabe mata wannan abin.
Wai aminin kama kenan.
Kana ji? Ya masa ai tirren gini tirren zane, in za ka kuɗi kawai Allah ya riga.
Kai wannan dai ya fito da ita.
Ka san duk ɗan nan banza yana da dalilin da yake rikewa.
Eh.
Da three action.
Ni fa kaga Allah ya rubuta duk abin da zai faru tsakanina a duniya. Idan zan yi kuɗi zan yi, idan ba zan yi ba ba zan yi ba, amma ni na tabbata cewa ni mai kuɗi ne, jini na mai kyau ne.
Gaskiya ne. Gashi nan solin masu kuɗi.
A
Don da ya ganka a hanya wallahi ɗauka zai ka ajiye wasu ɗan miliyoyi, ashe iska ce.
iska ce.
Kuma gaskiya nake gaya ma. Ka ce tirren gini tirren zane. Kowane bawa da ka gani Allah dama yana halittarsa da rabansa, amma ba sai ka jajirce. Baka ji abin da Bahaushe yake cewa ba, ta Allah kiyo ya fi Allah na nan.
Ya fa Allah.
Ba shi gaskiya ba?
Ka gama?
Na gama, na gama.
Ka gama? To Allah fishe mu.
Wajen ka fa za su zo fa. Yanzu ka tambaye ni 15. Gobe wa zai baka? Dan Allah ba wani maganar na gama, gaskiya nake gaya ma.
Ka gama? Ka gama?
Kana da iyaye, ga ƙannan ka mata, ga ƙannan ka maza da suke gida. Kai ne babba. Dan Allah in baka tsaya kai hankali ba yaushe za ka yi?
Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Wai aminin ka ma kenan.
Haka za ka ce?
Wai aminin ka ma kenan.
Haka za ka ce? Shi kenan gaskiya ce ba ka so in gaya ma? To ni ba zan bayar.
Matacciyar zuciya. Matacciyar zuciya mai ita ko shi zai sha wuya.
Kuma jiya ina ta jiran ka baka zo.
Wallahi matsala na samu. Domin ko ni kaina na yi niyyar in zo. To amma saboda ba a samu abin da nake so a samu ba, shi yasa kika ji ni shiru. Amma na ga yin hakan ba zai wani ƙare ba, wanda in zo in faɗa miki. Domin ko ba ya albashi ba ne.
Dama kana aikin gwamnati ne?
A'a, ba aikin gwamnati nake yi ba, kin san yayuna duk wata sukan min gidauniya, su haɗa min kuɗi har abin da zai ishe ni a wannan wata. To kuma suna bani, na riga na san insha Allah zan zo.